Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu zamu tattauna game da yaƙin Palestina da Yahudawa a karo na 312. A wannan karan zamu tattauna game da hare-hare kan Isra'ila ta kowace fuska. Har-haren da suka tarsasawa dubannan Yahudawa guduwa su ɓuya. Wannan abin da ya bayyana kenan, banda abin da Isra'ila ta ɓoye, ta yi asarar rayuka da raunuka sakamakon hare-haren da suka zo a Isra'ila ta kowace fuska. Ina nufin ta ɓangaren Yaman, inda dakarun Houthi cikin awanni 48 suka harba rokoki akan gurare daban-daban na Tel Aviv, wanda hakan ya bayar ga rufe wato filin jirgin Ben Gurion a ƙarshe. Haka zalika hari daga wato Hezbollah, wanda wannan ya ɗauki hankali kasancewar Hezbollah ɗin an ji su shiru tsawon lokaci. To a yau ɗin nan aka tashi da rahoto cewa Hezbollah sun harba rokoki akan wato wani yanki na ko kuma a cikin birnin Metula da ke yankin wato Galilee Panhandle, kamar da zamu yi magana akai a yanzu insha Allah ta'ala. Haka zalika daga wato Gaza, inda daga nan ma aka sake harba roka kan Ashkelon. Wannan ya hargitsa Isra'ila, ya tashi hankalin Yahudawa. Hakan ce ta fusata Netanyahu da Israel Katz, inda suka fara lasar takobi za su aikata mugun abin da suka saba a kudancin Lebanon. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Take-taken da Netanyahu ya ɗauko da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump take-take ne na haddasa mummunan yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Trump ya yaudari mutane, ya zo da maganganu kala-kala waɗanda suka ɗauki hankali. Daga ciki yin amfani da salon barazanar cewa zai bankawa Gabas ta Tsakiya wuta, inda ya alƙwashin wato zai mai da ita jahim, zai buɗe ƙofofin jahim. Wannan yana nuna rashin jin ƙai da ke zuciyar Trump kwata-kwata game da al'ummar Gabas ta Tsakiya. Trump mutum ne mai matuƙar son kai, babu wanda yake so sai Amurkawa. Duk wani kai koman Trump a duniya, duk wani rikici da zai kutsa, zai kutsa ne saboda kawai manufofi na wato wanzar da ko dai arzikin Amurka ko kuma zaman lafiyar ƙasar Amurka ɗin. Ko da ku hakan yana nufin ya cinnawa duniya wuta. Zuciyar Trump zuciya ce da tafi kama da zuciyar dukkan wani Bayahudi wanda ya taɓa yin zalunci a wannan duniyar, da dukkan wani fir'auna mara tausayi, mara imani, wanda bai ji kan kowa ba sai kabilarsa kaɗai. Domin kuwa barazanar da ya riƙa yawa Gabas ta Tsakiya yana nuna cewa Trump yana da mugun hikidi game da Gabas ta Tsakiya ɗin. Ɗan guntun zaman lafiyan da ya ƙare a gabas, ya rage a Gabas ta Tsakiya, yana so wannan zaman lafiyan ya wargaje. Wannan hikidin nasa ya bayyana ne karar a aikace bayan da wato Isra'ila ta dawo ta ci gaba da kai hare-hare ta hanyar warware alkawari da yarjejeniyar tsagaita wuta bisa umarnin shi Trump ɗin da yarjejeniyar da amincewarsa. Domin da bai amince ba, Isra'ila ba ta isa ta yi ba. Da kalma ɗaya tal zai iya cewa a dakatar da wannan yaƙi, za a dakata. Isra'ila ta saba alkawari, ta dawo tana ta kai hare-hare. Dama masu magana da cewa an kankare na shinshina takalmi ɗauka zai. Irin hare-haren da ta riƙa kaiwa a Siriya da abubuwan da ta ci gaba da yi na take yarjejeniyar tsagaita wuta sama da su 50, kamar da Na'im Qasim jagoran Hezbollah ya bayyana, da abin da ta tana yi a Gaza inda ta saba alkawari sama da 40, wato kusan ta saba alkawari sama da 48 tun a baya kenan, banda abin da biyo ba yanzu tana ci gaba da yin abin da ta ga dama. Wanda yana nuna maka cewa Isra'ila din so take yi yaƙi ya barke a gabaki ɗaya wato Gabas ta Tsakiya. Idan kun fahimci yaran Larabawan Gabas ta Tsakiya sun yi bacci, waɗanda ke musu yaƙi yankuna ne da suka haɗa da Gaza, Lebanon, Syria da kuma ainihin wato Yaman. Sai kuma Iran a gefe ɗaya, wacce Amurka ɗin ke zargin duka waɗannan ƙungiyoyi yaranta ne. Sai dai Ali Khamenei, Sayyid Ali Khamenei ya musanta kasancewar waɗannan ƙungiyoyi a ƙarƙashin wato ƙungiyoyi ne da suke da alaƙa da Iran. Ya kore haka a cikin wani saƙon bidiyo. Kamar da za mu yi magana akan wannan a nan gaba insha Allah, duk da yake a cikin maganarsa akwai wani nau'i na siyasa. Almuhim, 'yan tsirari ne a Gabas ta Tsakiya ɗin suke tsayin daka wajen yaƙi da ta'addancin Isra'ila da masu mara mata baya, yayin da mafi yawan ƙasashen Laraba suka ja bakin su suka shiru. Kamar ka ce Isra'ila tana so ta shigo da sauran waɗanda ba su shigo cikin fagen ba cikin wannan yaƙi. Isra'ila ta san ba za ta iya karawa da ƙasashen Gabas ta Tsakiya ba idan suka haɗe kai. Sai dai Turawan Yamma ne suke mu'amara, kamar da su da kansu sukan tona kansu asiri. Ba da jimawa ba ɗaya daga cikin mahukuntan ƙasashen Turai ya fito ya yi magana a wata majalisa, wata ganawa da aka yi ta musamman, ya nuna cewa lokaci ya yi da ya kamata a ce Turawan Yamma sun daina zama suna muguwar shawara, suna mugun kullin makirci ga Gabas ta Tsakiya.
Saboda duk abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya da kaga Isra'ila na yi, ba ita ce bai aikatawa ba, a'a, ƙasashen Turawan Yamma ne suke taimakekeniya wajen haddasa waɗannan fitintunu. Ita Isra'ila ba komai bace face sansanin sojin su, kamar yadda mun sha faɗin wannan a lokuta mabambanta. To fa yanzu yaƙin yayi faɗi, musibar ta girma, musamman bayan da Isra'ila ɗin ta kai hari Gaza, ta kashe sama da mutum 700, ta raunata sama da mutum 1,000. Wannan ya fasata 'yan gwagwarmaya daga dukkan yankuna. A halin da ake ciki, kamar da kuka sani, Houthi sun koma cikin fage, sun ci gaba da kai hare-hare. To fa ba zato ba tsammani aka ga Hamas su ma sun kai hari a Tel Aviv, suka harba roka mai cin dogon zango a cikin Tel Aviv. To fa kuma ma dai sai ga Hezbollah, waɗanda aka ji su shiru tsawon lokaci, sun harba rokoki sun da faci Isra'ila, wanda hakan ya ƙara tashin hankalin Isra'ila. Abin takaici, Isra'ila ta haɗa dukkan waɗannan yankuna tana kai musu hare-hare. Wannan yana nuna maka cewa Isra'ila tana samun makamai kai tsaye, cikakken tallafi daga wajen Trump. In ka so ma ka iya cewa Trump yana ba wa Isra'ila tallafin da Biden ma bai bata ba. Da haka Isra'ila ta sake samun nishaɗi da ƙarfin gwiwa na ci gaba da wannan yaƙin. Duk da yake ta ƙarƙashin ƙasa da ko mace muka wayoyi muka koma daga cikin gida, Isra'ila ba tana zaune lafiya ba ne. Saboda me? A halin da ake cikin rikicin cikin gida yana nema ya barke a tsakanin mahukuntan Isra'ila, musamman bayan an ce za a cire shugaban Shin Bet na Isra'ila, wanda wannan ya janyo wato rabuwar kai sosai. Har ma a gurin muka yi muku magana cewa akwai barazanar barkewar yaƙin basasa a cikin Isra'ila. Wannan daga kafafen yaɗa labaran Isra'ila ne, kamar da jaridar Haaretz da kanta ta wallafa haka, cewa akwai barazana na wato yaƙin basasa ya barke a cikin Isra'ila. Da haka Isra'ila ba tana zaune lafiya ba ne, tana fama da matsalar ta cikin gida, wanda idan yaƙin basasa ya barke to Amurka ba za ta iya ɗinke bakin zaren ba. Almuhim dai, Trump da Netanyahu suna shiri na musamman dan ganin sun haddasa yaƙi, sun ma shigo da wanda ba su niyyar shiga yaƙin ba daga cikin Larabawan Gabas ta Tsakiya. Sannan hakan ne yasa 'yan gwagwarmaya suka tashi tsaye wajen yaƙi da su. Bari mu fara da Yaman. A cikin awanni 44 kacal, kamar da Amir Yahya Sare, kakakin dakarun Yaman, ya bayyana, dakarun Yaman din sun kai hare-hare da rokoki na wato hypersonic missiles, inda suka harba wato rokar da suke kiranta da suna Palestine 2, wacce suka harba ta a gurare mabambanta sau uku a lokuta mabambanta. Sun kai hari akan Tel Aviv har sau biyu, inda suka sake kai hari a karo na biyu, wanda shine hari na ƙarshe cikon na ukun, wanda shine kuma na biyu akan wato filin jirgin saman Ben Gurion. Abin da ya bayyana hakan a cikin wani takaitaccen bidiyo cewa sun yi haka domin taimakawa al'ummar Falastinawa, sun kai hari mai zafi kan filin jirgin sama na Ben Gurion tare da gargadar Isra'ila game da hatsarin da ke tattare da wannan filin jirgi. Da haka sun gargaɗi Isra'ila cewa wannan filin jirgi yanzu ba shi da aminci, domin a hare-haren da za su kai nan gaba sun fi zafi. Bari mu saurari tarjamar maganar Amir Yahya Sari'a game da wannan hari, wanda ya hada da hari sake kai akan jirgin USS Harry Truman, wanda jirgin yaƙin Amurka ne, wanda hakan ya matsawa Amurka karo jirgin yaki guda a halin da ake cikin yanzu. Bari mu ji tarjamar maganar Yahya Sari'a. Yake cewa domin taimakar al'ummar Falasɗina da ake zalunta da kuma taimakawa 'yan gwagwarmayar su jarumai, sojojin da ke kula da makamai masu linzami sun kai hari akan Tel Aviv ta hanyar amfani da rokokin ballistic masu gudun sauti nau'in Palestino 2. Aikin sojin ya yi nasara bisa falalar Allah, kuma wannan aikin shine na uku a cikin awanni 43. Dakarun Yaman na gargadar dukkan kamfanonin jiragen sama cewa filin jirgin saman Ben Gurion ba shi da zaman lafiya a yanzu, kuma zai ci gaba da tafiya a haka har sai an tsayar da ta'addanci akan Gaza, an janye musu takunkumi. A wannan rana ta shida a jere a cikin wannan aiki na shan gaban ta'addancin Amurka akan garinmu, dakarunmu da ke kula da jirage marasa matuƙa sun kai hari aikin soji da ya kai hari akan wasu jiragen yaƙin Amurka waɗanda ke ƙarƙashin jirgin ruwan Amurka USS Harry Truman ta hanyar yin amfani da jirage marasa matuƙa masu yawa. Kuma a cikin awannin da suka wuce, Amurka ta kai 'yan hare-hare a wasu ƙananan hukumomi. A taɓaɓɓen yunƙurinsu da bai nasara ba na hana Yaman taimakawa Falasɗinawa da ake zalunta a zirin Gaza.
المسلحة اليمنية الشعب الفلسطيني الصامد.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine halin da ake ciki a cikin wannan yaƙi, inda Yaman suka hargitsa Isra'ila, suka hargitsa Tel Aviv. Dubunnan mutane sun ƙauracewa mahallinsu saboda har-haren dakarun Yaman, kuma dakarun Yaman ɗin kamar da kuke gani suna ƙara ƙaimi tare da lasar takobin cewa har-haren da Amurka take kaiwa domin hana su kaiwa Isra'ila hari, har-hare ne da ba za su yi nasara ba, saboda su sun san shirin da suke da shi. Na'am, bayan shirin da suke da shi, Yaman tana daga cikin garuruwa da suke da wahalar a kai musu hari. Allah ya ba su duwatsu, ya ba su wato ya ba ƙasar dai tsaro. Ƙasa ce da tarihin Yaman ba ta cikin guraren da aka kai yaƙi a ci nasara. Galibi masu kaiwa Yaman hari zaka tarar cewa suna taɓewa ne, ba sa yin nasara. Da haka akwai yiwuwar cewa Amurka za ta ji kunya da ita da waɗanda ke mara mata baya a cikin wannan yaƙi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rama, zuwa yanzu abin da ya sama hare-haren da Yaman ba su dakata ba, komai yana iya biyo baya ta dalilin haka. Duk da ke Amurka ɗin ta lashe takobin sake kai hare-hare masu zafi a Yaman, kuma kullum kamar da aka yi na baya sai Amurka ta kai hare-hare cikin dare, amma dakarun Yaman ɗin sai su tashi da ƙarfin su kamar kace ba su aka yi wa hari ba. Bari mu koma Gaza, inda daga ainihin wato zirin Gaza aka harba rokoki akan wato birnin Ashkelon, wato birnin Asqalan da aka sani, wanda birni ne na Falastinawa Yahudawa suka mamaye. Harin da aka yi akan Asqalan ya biyo bayan hari da Hamas ɗin suka, wato Battalion Qassam suka harba akan filin jirgin saman Ben Gurion, irin dai harin da wato afwan suka kai hari a ainihin wato cikin Tel Aviv, wanda hakan shi ma ya tasiri wajen hana hawa da sauka na jiragen sama a filin jirgin saman Ben Gurion. To bayan nan kuma ga hari a birnin Ashkelon, wanda shi ma cibiya ce mai tsada ta kasuwanci da tsaro na soji na Isra'ila. Shi ba wannan harin ya firgita Isra'ila, ya ƙarasa ta cikin damuwa. To yan masu kallo, Allah muku rahama, bari mu koma kudancin Lebanon, inda daga kudancin Lebanon din a yau ɗinnan rahotanni suka zo cewa an harba rokoki guda shida. A gurbin ce muku biyar, na'am, wasu rahotanni sun zo daga baya cewa guda shida ne akan wasu yankuna na guraren da Isra'ila ta mamaye da ke arewaci na Isra'ila din da ke makwabtaka da kudancin Lebanon. Shine yankin wato inda suke cewa Ismail Galil, wato Ismail Galile shine wato Galile Panhandle da Turanci, wato akan garin wato Mudille wanda suke ce masa Metula a Turanci ko a Isra'iliyanci, inda aka harba waɗannan rokoki guda shida. Sai dai Isra'ila ɗin ta yi ƙirarin cewa ta harbo uku daga ciki, yayin da uku ba su kai ba suka faɗi a wani yanki na wato kudancin Lebanon. Wannan daidai da ruwayar su Isra'ila kenan. Ba a ji ta bakin Hezbollah, har yanzu ba su fito sun bayyana cewa suke da alhakin kai wannan hari ba, balle su bayanin cewa wannan abu da Isra'ila ta faɗa cewa harin bai kai inda aka saita gaba ɗaya ba, sun ci nasarar kaɗe wani, wani ya faɗa yankin Lebanon. Wannan wani abu ne da ba a ji daga bakin su ba, domin Isra'ila tana iya yin ƙarya ta faɗa abin da ba haka yake ba. Sai dai duk da Hezbollah ɗin ba su ce komai ba, to fa Isra'ila ta ɗora alhakin hakan akan gwamnatin Lebanon, inda ta ce ita take da alhakin waɗannan rokoki da aka harbo daga kudancin Lebanon, duk da ke hukuma bata amsa hakan ba. To amma Isra'ila tana so ta ɗora mata laifin hakan saboda tana ganin ita ce ta ƙyale Hezbollah har ta kai ga sun harba waɗannan rokoki. To fa daga nan ne Israel Katz ya fito ya shilanta cewa za su kai har-hare masu zafi a wasu yankuna da sansanoni na Hezbollah daidai har guda 10, kamar da Benjamin Netanyahu ya ba shi dama akan hakan. Dukansu sun haɗu akan za su kai har-hare a sassa daban-daban na Lebanon. Kai daga cikin maganin Israel Katz ma ya bayyana shirin su na za su kai hari Beirut. Za su kai hari Beirut a cewar sawai a matsayin martani na abubuwan da rokokin da Hezbollah suka harba akan wato birnin Metula. Sai yan masu kallo, Allah muku rahama, kamar da muka gaggaya muku a baya, duka wannan da nufin wanzar da gwamnatin Netanyahu ne. Netanyahu yana so ya wanzar da gwamnatinsa. Shi kuma Trump yana so ya cimma miyagun manufofinsa akan Gabas ta Tsakiya. Duka suna so su hargitsa al'amuran. Haka zalika wasu manazarta na ganin cewa akwai lissafi wanda mun so mu yi bayani mai faɗi akan wato tsinuwar shekara 80 wacce muka faɗa cewa su dukan sun yi karan cewa ba sa mulki sama da na shekaru 80. Duka a tarihi sun taɓa haurawa ne so biyu kaɗai, kuma shi ma ba su jima ba suka gushe. Ma'ana dai ba sa wuce shekara 80 in ma sun ɗora da yankai. Yanzu daga sanda suka kafa daular su shekaru 75 ba, tun daga 1988 zuwa yanzu shekaru 75 kenan ko da shida, kaga kenan an fara tunkara shekaru 80. To abubuwan da suka faru na harin 7 ga watan Oktoba shimfiɗa ce zuwa ga hakan. Shimfiɗa ce zuwa ga hakan. Musamman wannan hari ba a taɓa kai masa irin shi ba. Duk wannan buge-buge da Isra'ila suke, sun gano cewa wannan tsinuwar 80 ɗin ta kusa cika a kansu, tsinuwar shekaru 80. Domin harin 7 ga watan Oktoba hari ne da suke matuƙar jin tsoron ya ƙara maimaituwa. Suna ganin ta hanyar kashe jagororin Hamas, ta hanyar hana Gaza ta zauna lafiya ko kwashe Falasɗina daga Gaza, kamar da Trump yake da mafarkin hakan, har yanzu yana kan bakansa na cewa a kwashe su a mai da su yankin Saina a Misir ko ba a dawo da su Afirka kamar da suke ikirari. Duka wannan jin tsoron kada harin 7 watan Oktoba ya ƙara maimaituwa ne, wanda lissafi ya nuna in ya maimaitu ta iya yiwuwa daga nan gurin za a Isra'ila za ta gushe. Saboda harin 7 watan Oktoba ya zo da wani irin salo mai ban mamaki.
Wanda ake ganin idan ya maimaitu to zai linka haka sama da haka, saboda su kansu maharan sun ƙara samun experience, wanda idan suka ce za su je su kai hari, to fa za su kaucewa matsalolin da suka samu a yanzu. Ko da Isra'ila ta nata shirin, to kuma ba a san irin nasu shirin da suke ba, domin sama da shekaru 70 Isra'ila na shiri, hakan bai hana sa kai harin 7 watan Oktoba ba. To kenan harin yana iya maimaituwa, wanda ana ganin ma shine zai iya zuwa kawo ƙarshen su a wannan yankin. Abin tambaya anan shine, shin gushewar 'yan Sahiyoniya daga wato Falasɗinu, su gushe a sake kafa ƙasar Falasɗinu a matsayin ƙasa mai zaman kanta, a dawo da Syria ta asali, Sham ta asali misali, a haɗe Lebanon da Syria da Jordan da nan duka a haɗe su su dawo yadda suke a da, daular Sham da aka taɓa sani a baya misali, a tabbatar da ita a matsayin ƙasa, a ce ita ce ƙasar Falasɗinu ko ma a kira ta da suna Sham, hakan yana nufin wato an kawo ƙarshen Yahudawan da Annabi ya alƙawari a cikin hadisi? Ba yana nufin haka ba. Kawar da waɗannan 'yan Sahiyoniya ɗin daidai yake da kawar da daulolinsu da aka yi a baya. Ganin bayan Yahuda daga ban ƙasa wani abu ne daban, wanda kuma shari'a ta yi ishara da hakan zai kasance ne a wannan yankin. To da wannan ne ake ganin cewa karyewar ita wannan daula ɗin bai zama dole ta madadin nan ba, zai iya zama zuwa wani lokaci ne za su ƙara dawowa da ƙarfin su, su ƙara mamaye yankin har zuwa lokacin da za su haɗe ma a can su tattaru ƙarshe a gaban su, kamar da Allah subhanahu wataala ya alƙawari. Kuma ma'anar tana iya ɗaukar wato karyewar su shine faɗuwar tasirin su a yankin su da ba su da faɗa aji har zuwa lokacin da alƙawarin Allah subhanahu wataala zai cika. Almuhim dai suna ta wannan faɗin faɗima ɗin ne saboda mai jin tsoron gushewar daular su, wanda kuma lissafi ya nuna cewa ƙarshe abin da zai faru kenan. To da haka halin da ake ciki yanzu akwai barazanar cewa Isra'ila za su kai hari a Beirut, akwai barazanar za su kai hari a wasu sassa na Hezbollah. Hezbollah a baya mun ji sun yi lif, na ce muku tayu suna dawo da ƙarfin su ne, musamman bayan karya Basharul Asad, hanyar da suke samun makamai ta yi rauni, kamar da Na'im Qasim da kansa ya ce sun yi asarar wannan hanya din. Da haka Hezbollah ba sa shiga cikin yaƙe-yaƙe kai tsaye, musamman tun bayan da aka yi yarjejeniyar tsagaita wuta. To yanzu dai sun dawo da zafin su. Da haka Gabas ta Tsakiya tana tafiya da kafa ɗaya cikin zaman lafiya, ɗaya kafa kuma tana tafiya cikin tashin hankali. Ana cikin babbar barazanar kowane lokaci yaƙi yana iya barkewa na gaba ɗaya, yaƙi wanda ke shamil a ko'ina a Gabas ta Tsakiya. Sai dai masu shiga tsakani da sauran waɗanda suke gudun faɗawa cikin wannan yaƙi daga sauran ƙasashe suna ta kai komo don ganin sun daƙile faruwar hakan. Suna ta ƙoƙari ta hanyar tattaunawa. Sai dai magana ta gaskiya, duk wanda ya duba yadda Isra'ila ta kafo da yadda ta taho da irin yadda abubuwa ke tafiya har zuwa yanzu da salon siyasar Amurka a duniya, zai fahimci cewa babu wata hanya ta diflomasiya da za ta iya karya zaluncin Yahudawa a Gabas ta Tsakiya. Babu wannan hanyar. Duk wata tattaunawa za ta kare ne a yaudara ko wata dama da suka ga sun samu. Misali, wata kasuwar buƙata ta Isra'ila za ta iya amincewa da a tattaunawa kan wani abu. Wa ya sanar da kai cewa yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma wasu bukatu suka hango suke so su cimma, shi sa suka amince? Mutane ne da da'iman suna aiki da dama, suna aiki da dama. Daga cikin damammakin da suke amfani da su shine idan suka ga sun samu damar kai har-hare su kai muku, idan suka ga sun yi rauni sai suka samu damar su yaudare ku, su yi lif, su nuna cewa suna so a zauna lafiya, sai su yaudare ku, su kwantar da wuya kuma a zauna lafiya zuwa har zuwa lokacin da za su numfasa, su tara ƙarfin su, sai su dawo kuma su ci gaba da abin da suke. Don haka babu wani abu da zai kawo ƙarshen zaluncin azzalumai sama da amfani da ƙarfi irin na 'yan gwagwarmaya. Babu abin da zai kawo ƙarshe san su irin wannan. Da haka al'ummar musulmi suna buƙatar yin addu'o'i, abu ne da yake buƙatar a yi addu'a, domin kamar da na faɗa a gurin, addu'a tana iya ba da abin da makamai ba za su ba da ba, tana iya ba da abubuwan da makamai ba za su ba da ba. Bari in ba mu wani ɗan takaitaccen bidiyo na Sheikh Abubakar Gombe inda ya magana game da tasirin addu'a da yanda Allah subhanahu wataala yake aikata abin da mutane ba za su iya aikatawa ba ta dalilin addu'a. Tun uwa Allah muku rama, kamar da kuke gani al'amarin yana buƙatar tsananta addu'a kamar da muka ambata. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.